Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mun leƙa wasu sansanonin 'yan gudun hijira a Maiduguri na Najeriya, inda ake samun ƙaruwar 'yan mata da mata masu ɗaukan ciki. Za a ji ko menene dalili. Sannan a jihar Kano a Najeriya za ku ga wata matar aure da ke ci gaba da samun tagomashi a sana'arta ta ɗinka kayan yara 'yan kanti. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar manoman albasa a jihar Tawa ta yi wa manoman albasa gwajin sabon takin zamani da kayan ban ruwa masu aiki da hasken rana da kuma iska. Sannan muna tafe da rahoto kan yadda 'yan Najeriya da wasu 'yan ƙasashen Afirka da ke zaune a nan Amurka suke sada zumunta a tsakaninsu ta hanyar wasan ƙwallon ƙafa. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma Haruna Shehu Mararraban Jos ne ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, inda nake farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To, za mu buɗe shirin na wannan makon ne da wata matsala a Maiduguri na Najeriya. A wasu sansanonin 'yan gudun hijira ana samun ƙaruwar 'yan mata da manyan mata da ke ɗaukan ciki da kuma haihuwar jarirai. A wasu lokutan wasu marasa kishi ne daga cikin mutanen gari suke amfani da matsalar da 'yan gudun hijirar ke ciki, inda suke ɓata 'yan mata wanda ke kai ga ɗaukan ciki. Ƙungiyar kula da masu ƙaura ta ƙasa da ƙasa IMO ta ce fiye da jarirai 17,000 ne aka haifa a sansanonin 'yan gudun hijira 18 a tsakanin 2019 zuwa wannan shekarar a Maiduguri. Husaina Muhammad ta haɗa mana wannan rahoto akan wannan lamari.
Wata mata kenan da ta haifi 'ya'ya uku a sansani na 'yan gudun hijira bayan da mayaƙan Boko Haram suka raba su da garuruwansu, wanda a yanzu mijinta ya shafe watanni baya tare da ita, kamar yadda ta ce ya tafi neman kuɗi a wani gari, ya kuma bar su a wannan sansani na 'yan gudun hijira tare da 'ya'yan.
Ko dama shi ɗan kasuwa ne, an koro mu ba yanzu babu abun kasuwancin. Boko Haram sun kwashe shi ma yanzu haka Allah annabi sai abin da SEMA da 'yan ƙungiya suka taimaka mana da shi. Yanzu a hakan halin da muke ciki ma tun na aihun nan baya nan. Ya tafi neman kuɗi, har yanzu ba labarin shi, shiru ne. Ko zai dawo ko ba zai dawo ba yin Allah. Haka muna ta fama da rayuwa, yau a ba mu abinci, wata ɗaya biyu babu. Cikin azumi na haife shi, yanzu yana cikin wata 3.
A wani ɓangare kuwa 'yan mata ne da ba su da aure suke yin ciki a sansanin na 'yan hijira, wasu kuwa 'ya'yan suke haifa bayan samarin sun yi musu ciki sai su gudu su bar su a cikin sansanin 'yan hijiran. Haka kuwa ya kasance tare da waɗannan 'yan mata.
Na zo lafiya kalau daga Monguno, ina makaranta a cikin Maiduguri cikin nan Yerwa. Na zo cikin camp sai lalura ya same ni, na samu ciki na haifi yaro na. Saurayina ne. Muna tare da shi tun a Monguno shekara 2 da muka zo nan muka samu saɓani sai muka aiko da shi. Haka ya kasance da ni a cikin IDP camp. Lokacin da muke garinmu lafiya, lamun lafiya, ina makaranta ina islamiyya. Da na dawo hijira na ƙara zauna Yerwa. Ina Yerwa na bari na zo na zauna.
Soyayya ne haka ɗin ya haɗa mu haka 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 har mun samu ciki. Har ya gudu ya tafi Lagos. Yanzu ina ga zan shiga 8 ne ko 9 ne haka.
To ko yaya rayuwa ta kasance musu a lokacin da suke ɗauke da ciki?
A cikin wahala, don ban ji daɗin shi ba ko ni. A cikin wahala har na haihu. Dan haifan da na yi allura na sha na ruwan zafi don ban yi wanka mai kyau ba, ban sha mai kyau ba, ban ci mai kyau ba. Har na kai yau ina da lafiya, gobe ban da lafiya, in je asibitin nan su ban magani in zo, haka nake.
A gaskiya ni kam tun da ciki ya shiga mun, a'a, tun da bai shiga mun ba ina jin rashin lafiya kullum, bani da lafiya kullum. Koyaushe yau ɗin ma tun wannan kwana 3 yau ko ne ina fama da bani da lafiya ne yanzu haka.
Abinci kan wataran ma wallahi bana ci nake kwana. Wataran haka zan zauna in kwana da yunwa. In akwai in ci, in babu in haƙura, haka nake cikin halin nan.
Wata rana za mu samu abinci mu ci, wata rana in babu, in akwai sai mu dafa, in babu kuma sai mu zauna haka.
Yanzu haka omon wanki ma da ƙyar, ballantana sa kayan da zai sa a jikin shi.
Waɗannan 'yan mata dai sun yi da na sanin yin wannan ciki.
A na yi da na sani kan gaskiya.
Ni fa na yi nadama. Don in na zo muna kullum ina cikin addu'a da lafiya, Allah ya yi min abin da halin da na shiga. Allah ya kai ni halin da nake ciki.
Comrade Lucy D. Yunana masu fafutukar kare haƙƙin mata ne da yara. To ko suna da masaniya a game da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a sansanin 'yan hijira?
Wannan abun ya zama ruwan dare gama duniya. Haifuwan 'yan mata a camp ya zama ruwan dare gama duniya. Wayansu za su haifa illa su ɗauki yaron su jefa da shi ko a bayan gida ko kuma su wurgar da shi. Wannan abun ba sabon abu ba ne gaskiya, kuma mu a zaman mu masu kare haƙƙin mata da yara, abun yana ci mana tuwo a kwarya. To idan ka taɓa su 'yan hijira sai su ce maka wai talauci. A hakan nan kuma ba su da godiya. Gwamnati tana iyakan ƙoƙarin su ta tallafa wa wayannan 'yan gudun hijira ɗin nan. Ai kwanakin baya shi gwamna ya je yana ihu cewa an mai da can gurin 'yan sansanin gudun hijira inda ya zama kamar gurin kamar karuwai ne. Kamar gwamnan mu kan Allah ya masa albarka, domin shi yana neman kowa ya samu ilimi. In kowa ya samu ilimin addini da na boko da na Muhammadiya, duk wayannan abubuwan duk za a daina shi.
Mun tuntuɓi hukumar ba da agajin gaggawa ta jiha wato SEMA game da wannan al'amari, ga kuma abin da daraktan ke cewa.
A matsayina dai na director operation, a gaskiya ban samu labari daga wajen yaran da suke kula mana da wannan camps camps ɗin nan ba. Ban samu ko labari mai kamar haka ba. Har a ila yau da muke magana ban samu report daga kowane camp manager a cikin Borno akan cewa ga abubuwan da yake faruwa ba. Ban samu tukuna ba, ko dai yana nan hanya yana zuwa, amma ni a kan tebuli nawa a yanzu haka ban samu ba fi sabilillah. Amma in an samu irin wayannan abubuwa akwai yadda ake yi, akwai abin da muke kira a turance sensitization. Idan an yi sensitizing ana zuwa tare da ma'aikatan mata na jiha a ilmantar da yara. Akwai kuma ƙungiyar da ake cewa GBV team, su ma suna kasa. Irin waɗannan ana haɗuwa tare sai a je a yi maganganu, a gaya musu illa, sannan kuma yadda za a yi a shawo kan abin.
Kamar yadda gwamnatin jihar Borno ke ƙoƙarin mai da 'yan gudun hijira garuruwansu, su ma waɗannan 'yan hijira sun buƙaci a mai da su garuruwansu idan har tsaro ya samu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A gaishe da Usaina Muhammad. To nan gaba a cikin shirin za mu sake zuwa gare ki Usaina. Amma yanzu bari mu leƙa jihar Kano a arewacin Najeriya, inda wata matar aure take yin wani abin a zo a gani. A daidai lokacin da mutane ke kokawa da matsalar tattalin arziki, Juwairiya Musa tana ci gaba da samun tagomashi ne a sana'arta ta ɗinka kayan yara 'yan kanti. Saboda kyawun da kayan da take haɗawa ke da su, 'yan kasuwa daga sassan Najeriya daban-daban suna zuwa wurinta domin saran kayan nata. Juwairiya Musa ta ce tana sana'ar ce domin dogaro da kanta da kuma taimakawa mai gida da ƙananan buƙatu. Ga Baraka Bashir da rahoton.
Juwairiya Musa, mace mai sana'ar dogaro da kai, ta fara harkar ɗinki kimanin shekaru 30 da suka wuce. Tana wannan aiki nata ne a cikin gida, inda wasu mata ke zuwa suna sara, wasu kuma suke koya, ake kuma kaiwa wurare daban-daban. Juwairiya ta ce ta fara sana'ar dogaro da kai ne domin taimakawa mai gida tare da zama mai dogaro da kai wajen kashewa kanta ƙananan buƙatu. Ta ce kimanin shekaru 8 kenan da ta fara ɗinkin kayan yara samfurin 'yan kanti. Tana da kekuna biyu, sannan tana da masu zuwa koyon aiki a gida. Juwairiya tana haɗa sana'a da ayyukan gida a lokaci ɗaya. Ta ce mai gidanta yana taimaka mata wajen tallafa mata. Mun zanta da mai gidan nata, Muhammad Alhaji Abacha, wanda ya ce suna taimakawa juna a harkokin zamantakewa.
Tana ɗinki daga gidansu dama su ta iya ɗinki, tana ɗinki irin na mata haka irin naku kafin ta zo ta fara irin wayannan ƙananan na 'yan kanti ɗin. To gwargwadon abin da zan iya yi daga cikin abin da nake samu na albashi da sauran abubuwa, idan ta samu rauni a bisa jari nakan taimaka sake agaza mata ta ci gaba. Da ni ya san matata kuma na san irin tarbiyyar da na bata. Kuma ni da kaina ma nakan tallata kayan nan a wasu wurare kamar Abuja ne samar da kwastoma a can, kamar Kaduna.
Ina da kwastoma a Abuja, ina da kwastoma a Kaduna.
Hakanan kuma akwai a Nijar. To kowanne akwai lokacin da yake zuwa ya sara.
Aisha Iliyasu na ɗaya daga cikin waɗanda suke saran kaya a wajen Juwairiya samfurin 'yan kanti. Ta shafe kimanin shekaru 5 tana saran kaya a wajen Juwairiya.
Haka da sallah ko lokuta dai daban-daban ina sara. Ina kaiwa irin unguwar su Daɓai ko Goron Dutse su wannan Sharaɗa, duk ina kai kaya nan wajejen. Sai in kai su, in aka haɗa kuɗin sai in zo in kuma sarar wasu, sai su kuma sara ɗin. To irin wannan ne in suka sara sai ni kuma in ba su in ci 'yar riba ƙanƙanuwa, saboda ni ma ga yanda na sara ɗin, sai in ɗan tunda su ma sara suka yi.
Daga ƙarshe Juwairiya ta buƙaci mata su zamo masu dogaro da kai don huce takaicin talauci. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
A gaishe da Baraka Bashir da wannan rahoto. To masu kallo, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Gaba a cikin shirin za a ga yadda babban hafsan sojan ƙasa na Najeriya ya wata liyafar cin abinci da dakaru da ke fagen daga da Boko Haram a Maiduguri a wani mataki na zaburar da su. Amma yanzu ga wannan.
Zauren matasa don duba korafin matasa don gano bakin zare.
Kar mu zama 'yan daba muna bin 'yan siyasa.
Shin matasa masu satar mutane ma na son a mutunta su ko kuwa hau teburin shawara?
A ba ɗaukan Bafilatani ba komai ba ne, saboda lokacin da aka kera duniya a lokacin aka kera shi ma.
Ya illa tura 'ya'yan masu hannu da shuni kaɗai makarantu masu inganci ne?
To wallahi su sani wa'annan 'ya'yan talakan da suke ko oho da su wataran sai sun zo sun sa su wohoho.
Menene wohoho?
Ihu.
Zauren matasa na VOA zai riƙa zuwa muku duk mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni Nasiru Adamu El Hikaya. Ku kasance da Muryar Amurka.
To madalla, da fatan kuna tare da mu a cikin shirin. To yanzu kuma bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar manoman albasa ta jihar Tawa ta gudanar da taronta na shekara-shekara a garin Madawa, inda ta yi amfani da wannan damar domin gwada wa manoman sabon takin zamani da kuma kayan ban ruwa masu amfani da hasken rana da kuma iska. Haruna Mamman Bako yana ɗauke da wannan rahoto.
Taron ya samu halartar hukumomi na bariki da bankuna da kungiyoyi daban-daban da su kansu manoman. A wurin wannan taron an gwadawa manoma wani sabon takin zamani da ya kamata su jarraba a cikin gonakansu.
Lalle angare wannan yana kawo amfani babba, tunda albasa tare da angare ne shi kai. In babu angare bai yiwa. To angare wannan mai kyau ne, bai da kiwo. A turance akwai angare chimique, shine wanda yana da wani abu ga Turai. A wannan angare wannan bai da kiwo ko guda.
A wurin wannan taron na manoma albasa na jihar Tawa, wata ƙungiya ta gwadawa manoman waɗansu famfunan ban ruwa masu aiki da hasken rana ta hanyar watsa wutar lantarki da kuma iska.
Mun zo ne mu gwada musu yanda famfon yake kuma yanda ake aiki da shi, da injin wanda ke ba da iska ya huddo ruwa shi ma yanda ake aiki da shi, da yanda kuma ake sa shi cikin rijiya don ya kawo ruwa. Don saboda shi ne muka zo don mu nuna musu yanda yake kuma da muhimmancin shi. In muka tattauna da su da kuma mutane masu tallafi da bank bank wanda suka zo su ma duka, za mu koma daga baya mu yi shawara mu gani yadda za mu yi mu sa masu famfunan a hannayensu don samu su yi aiki da su.
Kasancewa a kowace shekara jamhuriyar Nijar na hasarar sama da biliyon 180 na sefa saboda rashin wurin adanan albasa wadatacce, shi ya samu noman na jihar Tawa suka gayyato Agro Business Center Africa.
Cikin lissafi da muka yau, albasa tana cikin abubuwan da Nijar suke saidawa, kuma aka san Nijar sosai a ƙasashen waje da sunan albasa, kuma ana samun amfani sosai. Amma amfanin nan mun ga cewa lalle ana samun hasara sosai. Ƙasarmu ta Nijar tana hasara sosai. Shekara duka da muka yi lissafi, kusan miliyar 180 Nijar take hasara. Dan albasar da ake nomawa da muka yi lissafi shekara duka kusan ton miliyan 1 ake yi. Amma a cikin ton miliyan 1 ɗin nan aƙalla kashi 40 ne ake samu a yi amfani da su. Kashi 60 Kusan ton 600,000 duka lalacewa suke yi.
A cikin aikin da muka buƙatar mu yi, kun san babban katihun babban aikinmu shi na Sotraco. Miliyar 11 hiddo su ba wasa ba ne. Waɗannan da sun ka ɗauki alƙawalin cewar sun ɗauki hannun jari, muna tambayar su daga nan zuwa kwanaki kalilan Premier Utma mun ka ce musu su ba da ciko.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaishe da Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. To idan muka sake komawa Najeriya, babban hafsan sojojin ƙasa na ƙasar ya ce rundunar za ta ƙara zage damtse domin ganin ta kakkaɓe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar. Laftanar Janar Faruk Yahaya ya sanar da hakan ne yayin wata liyafar cin abinci da dakarun ƙasar da ke bakin daga a jihar Borno a wani ɓangare na bikin babbar sallah da aka yi kwanan nan. Usaina Muhammad ta sake dawowa da wannan rahoto.
Shugaban hafsan sojojin Najeriya dai ya yi wannan furucin ne a yayin liyafar cin abinci domin murnar bikin sallah tare da dakarun sojojin Najeriya na Operation Haɗin Kai da ke birnin Maiduguri, musamman ma kuwa dakarun sojojin Najeriya da suka ji rauni a bakin daga.
I therefore wish to specially recognize and appreciate the immense sacrifices of our troops in all operations.
Ya kuma yaba wa jami'an sojojin kan irin ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun kakkaɓe 'yan ta'adda tare da yin alkawarin sama musu duk wani abubuwa na more rayuwa da ma kayan aiki da suka dace don su samu damar gudanar da aikinsu.
Let me use this opportunity.
Gwamnan jihar Borno Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum ya yaba wa jami'an tsaron sojojin kan irin namijin ƙoƙarin da suke yi wajen aikin yaƙar 'yan ta'adda.
Government of Borno State under my distinguished leadership continue to partner with the Nigerian military.
Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da haɗa kai da jami'an tsaro don ganin an karya lagon 'yan ƙungiyar Boko Haram. Ya ƙara da cewa kamata ya yi jami'an tsaron sojojin su haɗa kai da fararen hula don kada a bawa 'yan ta'adda damar ci gaba da yawaita. Wasu daga cikin jami'an tsaron da suka ji rauni a bakin daga sun bayyana farin cikinsu kan yadda shugaban ya zo ya liyafar cin abinci da su.
Na ji daɗi sosai, ba manta da mu ba, ana tafiya da mu normal normal, duk bai muna kwance a asibiti. Na yi farin ciki sosai.
Alhamdulillah, wallahi muna farin ciki tsakani da Allah abin da ya faru. Wannan bayan Allah sun zo sun faranta mana ranmu. Mun ji daɗi wallahi tallahi da wannan abu da suke mana.
To ko idan suka warke za su koma bakin daga?
Insha Allah, me zai hana ni komawa? Ai ba bashi wallahi. Insha Allah sai mun ga ƙarshen wa'annan ba, sai mun gyara ƙasar mu insha Allah, ba ja da baya. Albarkan Muhammadu Rasulullahi, kuma za mu samu nasarar su dan muna samun nasara wallahi tallahi.
Da gudu ma Allah na ƙara jin mora sosai gaskiya. Burina nan gaba shine kawai wannan faɗan Boko Haram ɗin Allah ya sa nan da gaba kaɗan komai ya wuce, an ƙarar da su, ba wani gon wani wannan a ƙasa ya wuya kawai a wuce gun.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla Usaina. To idan muka leƙa Zimbabwe kuwa, a baya bayan nan ne aka soke wasu dokokin aikin gona da suka ba gwamnati kaɗai damar noma tabar wiwi. A yanzu gwamnatin ƙasar ta ba jama'a damar noma tabar wiwi da yawa da nufin bunƙasa kasuwancinta da kuma yin magani. Zimbabwe ce dai ƙasar da tafi kowace noman taba a Afirka. Amma hukumomi na ganin kuɗin shiga daga taba ta wiwi zai maye gurbin na taba sigari. Ga fasarar rahoton Columbus Mavunga.
Wannan gonar mai faɗin eka 250 mallakar wani manomi ne Jasper Kirk, yanzu tana da eka 4 na noman wani nau'in ganyen tabar wiwi mai ƙarancin sinadarin da ke sa maye. Yana da niyyar ƙara faɗaɗa noman wiwin idan lokacin aikin gona ya shigo nan da 'yan watanni.
So I went for hemp because it's an export crop, much more
Na rungumi noman wiwi ne saboda amfanin gona ne wanda ake fitar da shi waje. Yawancin kasuwancin shi na da tabbas.
Alal misali dankali, kasuwancin shi na da ɗan tangarɗa kuma yana dangana ne da yawan mutanen da ke shuka shi. Don haka ina neman kasuwa mai tabbas ne. Gwaje-gwajen neman wiwi sun fara ne a wannan ƙaramin filin, inda suka bazu zuwa sassa da yawa na Zimbabwe. Gidauniyar Noman Wiwi a Zimbabwe, Zimbabwe Industrial Hemp Trust, tana taimakawa da shawarwari da kuma neman kasuwanni ga manoma, inji shugaban ƙungiyar Zorodzai Maroveke. Ta ce Zimbabwe tana yin zaɓi mai kyau, tunda kasuwar taba na raguwa saboda kamfen ɗin hana shan sigari.
Considering the threat that the tobacco industry faces and knowing very well that Zimbabwe heavily depends on tobacco production,
Idan ka yi la'akari da barazanar da masana'antar taba ke fuskanta kuma aka sani sarai cewa Zimbabwe ta dogara kacokam kan noman taba, ya dace da tattalin arzikinmu mu fara neman wasu hanyoyi na daban, kuma ina ganin noman wiwi ne ke kan gaba a jerin.
relevant that our economy has to start looking at alternative cash crops. And I think industrial hemp tops the list. It's a
Yayin da Kirk ke tunanin fitar da amfanin gonarsa, Walter Ruprecht ya yi amfani da wasu ganyen wiwi da manoma suka samar a wannan shekarar don samar da takarda. Ya ce tabar wiwi na da matuƙar yiwuwar samar da arziki ga Zimbabwe, ciki har da wajen yin magunguna.
The advantages are obviously that it's going to create thousands just in farming areas, just like tobacco for decades.
A alfanun shi ne za a samu dubban ayyukan yi a fannin noma kamar yadda taba ta yi a shekaru da yawa.
Hemp has many advantages medicinal However, there's huge
Kodashike wiwi na da fa'idodi da yawa wajen yin magani a yanzu, amma kuma akwai wasu abubuwa da za a iya samu daga cikinsa wanda za a iya amfani da shi a masaƙu da yin takarda.
used.
Ana sa ran hada-hadar wiwi a duniya ta kai darajar dala biliyan 46 a cikin shekaru 3 masu zuwa, daga dala biliyan 16.47 a bana, inji Tino Kambasha na Hukumar Raya Zuba Jarin Zimbabwe.
So it's a market that's growing fast, and we think this is going to be a game changer for this country.
Kasuwa ce da ke bunƙasa cikin sauri kuma muna tunanin wannan zai zama wani canji ga ƙasar nan.
And Zimbabwe has also gone a step further to show that it is willing to work with its partners and investors, by coming up with an investment stability agreement, which basically further protects you against anything regulation changes, so which is also quite great.
Kuma Zimbabwe ta ci gaba yayin da ta nuna cewa a shirye take ta yi aiki tare da ƙawayenta da masu saka hannun jari ta hanyar fito da yarjejeniya ta masu saka jari da za ta kare mutane daga kome kamar ƙwace fili da canji ko sauye-sauye a doka, wanda hakan na da babban muhimmanci. Saboda sabbin sharuɗɗan noman tabar wiwi, Kambasha ya ƙara da cewa Zimbabwe ta janyo ra'ayin masu saka jari daga Amurka, Birtaniya, Jamus da dai sauran ƙasashe. Wannan na iya zama sanadin bunƙasar da tattalin arzikin Zimbabwe ke buƙata, wanda ya kasance a cikin mawuyacin hali sama da shekaru 20.
To madalla, a gaishe da Hadiza Kyari da fassarar wannan rahoto. Masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook domin jin irin ra'ayoyinku a game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka muku a wannan mako ita ce, idan za ka samu damar ganawa da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a yau, wace babbar buƙata ce za ka gabatar mishi? Da farko Garba na Halikan ya ce, buƙata ta ga shugaba Buhari ita ce ya gaggauta magance matsalar tsaro na sace-sacen bayan Allah. Shi ma Nuruddin Sharukan ya ce, ni babban abin da zan yi in na haɗu da shi shine kuka zan ta yi saboda ba magana. Auwalu Sha'ibu Amfani ya ce ai gabatar mishi da buƙata ɓata lokaci ne kawai domin baya ɗauka ko kaɗan.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan da kuka aiko mana ta shafinmu na Facebook. To yanzu kuma sai ta mola. A duk shekara, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan Najeriya a Amurka tana tattaro 'yan Afirka da ke zama a Washington da Maryland da kuma Virginia domin su fafata a wasan da suke matuƙar so, wato ƙwallon ƙafa. Bayan fiye da shekaru 20 da kafuwa, ƙungiyar ta zama wani ɓangare na rayuwar 'yan Afirka da ke zaune a yankin Washington DC. Ga fasarar rahoton Arzuma Kamfaure.
Idan akwai abu guda ɗaya da ke sa 'yan Afirka barin gidansu ranar Lahadi shine ƙwallon ƙafa. Saboda gasar ƙwallon ƙafa ta 'yan Najeriya, 'yan Afirka mazauna Amurka na nuna ƙwarewarsu a kowane hutun ƙarshen mako lokacin rana. A cewar jami'an ƙungiyar, Da ƙungiyoyi huɗu na 'yan Najeriya ne aka fara wannan shiri a shekarar 1999. Shekaru 20 bayan haka gasar ta zama ta duniya, kuma ƙungiyoyin sun ƙaru da ninki biyu. Sun faɗaɗa zuwa ƙasashen yammaci da gabas na Afirka da kuma yankin Caribbean.
This year we have technically 11 teams playing, but 12 teams on the schedule.
A wannan shekarar muna da ƙungiyoyi kamar 11 da za su yi wasa tare da ƙungiyoyi 12 a kan jadawalin.
Out of the 11 teams, I believe 5 or 6 of them are home teams.
Na yi imanin cewa biyar ko shida a cikin ƙungiyoyin na cikin gida ne.
These are the indigenous teams from NSL, and the other 6 are the invitationals, the likes of Senegal, DMV.
Waɗannan ne ƙungiyoyin asali daga NSL.
You have Le Soleil, which is Guinea.
Kuma sauran shidan an gayyato su ne kamar su Senegal DMV da Lisili da 'yan Gini da Opopo na Cameroon da Bamu na Liberia da kuma Shively, ƙungiyoyin haɗaka 'yan Afirka.
You have Opopo, which is Cameroon. You have Dibamo, which is Liberia. And then you have Shevlin, which is more like, I call it OAU because everybody from Africa plays on Shevlin.
Obi Ogbo ya kasance kwamishina a ƙungiyar tsawon shekaru 11. Ya ce rayuwa a cikin wannan ƙasar na iya zama da wahala a wasu lokuta, amma gasar na taimakawa ta hanyar samar da dama, gina al'umma, sadarwa da sauransu.
For those of us that are here, have now made here home.
Ga mu da muke zaune a nan, ya zama mana gida, babu abin da ya fi ganin haɗuwar mutane masu al'adu daban-daban.
There's nothing more than seeing a melting pot of different cultures in this America can be a beautiful place, but I know it's very difficult.
Amurka na iya zama kyakkyawan wuri, amma mun san yana da matuƙar wahala.
And so this is like a way people
Don haka wannan kamar hanya ce da mutane ke haɗuwa don sauƙaƙa damuwarsu.
connect and relieve their stress. In the DMV, besides going to social events, this is social event.
A DMV, baya ga zuwa wasu sha'anoni, wannan wani sha'ani ne da iyalai za su iya halarta. Duk da cewa kowa na ajiye muƙaminsu a gefe, ga Ali Kaba, daraktan harkokin 'yan Afirka na ofishin magajin garin DC, wannan dama ce ta haɗa aiki da jin daɗi.
Ce genre de tournoi représente beaucoup
Wannan irin gasar tana da muhimmanci a gare ni, saboda muna haɗuwa a wuri ɗaya dukkan al'ummomin 'yan Afirka a wannan yankin. Muna haɗuwa a yi zumunci, muna yin abin da muka saba yi a koyaushe a Afirka, wasan ƙwallon ƙafa. Na taso ina wasan ƙwallon ƙafa. Zan haɗu da abokaina daga makaranta waɗanda muka taso tare. Wannan wata dama ce ta yin musayar bayanai da za su taimaka mutane ta fannin tattalin arziki da zamantakewa.
tant sur le plan personnel, économique que social.
Gasar na ɗaukan tsawon wata 3 zuwa 3.5. Bayan haka kuma sai wasannin da ake yi kafin lokacin wasannin gasar, wanda ya ƙunshi quarter-finals, semi-finals da finals. Ga wasu, yin wasa a cikin ƙungiya yana taimaka musu wajen kula da lafiyarsu.
There's been a battle of which country in Africa has the best player.
Akwai takaddamar wace ƙasa ce a Afirka ta fi ƙwararrun 'yan wasa. 'Yan Najeriya suna cewa su ne, 'yan Senegal kuma sai su ce a'a, a da kenan, yanzu su ne, har ma da Gini da Cameroon. Kowa a nan na wakiltar ƙasarsa. A daren yau, kamar kowane hutun ƙarshen mako, waɗanda suka yi galaba za su yi bikin murna, kuma waɗanda suka sha kashi za su yi nazarin inda suka kasa. Ko yaya wasan ya kasance, kowane ɗan wasa zai yi alfaharin kare mutuncin ƙungiyarsa.
A gaishe da Zara'u Fage da fasarar wannan rahoto. To masu kallo, a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu, za mu zo muku da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, to a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku ku masu kallonmu da ma duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku. Sunana Haruna Shehu Mararraban Jos daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya.